بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 9 ga watan Ramadan, hijira 1444, yau 31 kenan ga watan uku 2023, a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na takwas a nan cikin garin Gombe, a kuma anguwar Jauro Abare Jauro Kuna, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Allah ya ji kan wanda ya kafa wannan ƙungiya, a Sheikh Ismaila Idris. Allah ya yi wa iyayenmu gafara, mata da maza da suka gabata. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Sauran shugabanni, wanda ya gaji malam na farko a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ya masa gudunmawa. Shugaban majalisar malamai na jihar Gombe a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da ya turo mu a mazannin wakilci yake jihar Kebbi, muna roƙon Allah ya ba shi nasara da sauran malumanmu gaba ɗaya. Sauran bayan Allah, kowa yana da buƙata na alkhairi, Allah ya biya mar. Duk wanda yake da damuwa, Allah ya yi mar wannan damuwa. Muna nan a cikin Suratu Zukhruf, mun ajiye kan aya ta 27, za mu ɗora kan aya ta 28 zuwa yadda Allah ya nufa mu kai, in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
To, da ke mun yi kwana ne, zan ce abin da wai Bahaushe kita kwanan jeji ko? Cewa wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. A wannan dama mun riga mun yi bayani tun jiya, lokacin da Annabi Ibrahim ke gaya wa babansa da mutanensa cewa ni na barranta da abin da kuke bautawa. Kuma mun yi dogon bayani jiya akan sabanin da aka yi, shin babansa ne ko ba babansa ba ne? Amma muhaqqiqun sun tabbatar da cewa babansa babansa ne. Ya ce ya yi barranta illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, ma'ana sai wanda ya kage ni, domin shine zai kara mun shiriya akan wacce nake da ita. To shine Allah ya ce wa ja'alaha kalimatan baqiya.
Ma'ana Annabi Ibrahim ya sanya ta ta zama kalma mai wanzuwa. Wasu malamai sun ce Ibrahim ya sanya ta ta zama kalma mai wanzuwa. Ma'ana wace kalma kenan? Wasu sun ce shine kalmar musulunci. Waja'alaha kalimatan baqiya. Annabi Ibrahim ya sanya ta ta zama kalma mai wanzuwa. Menene kalmar musulunci? Idh qala lahu rabbuhu aslim. Da Allah ya ce ka musulunta, ka miƙa wuya. Qala aslamtu li rabbil alamin. Yace na musulunta, na miƙa wuya ga Allah ubangijin talikai. To da wannan kalmar ne wa wassa Ibrahimu banihi wa Yaqub. Sai Annabi Ibrahim, wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Sai Annabi Ibrahim yayi wa ƴaƴansa wasiya. Kaga shine kalmar musulunci kenan. Kenan wa ja'alaha kalimatan baqiya. Wasu malamai suka ce a'a, kalimatan baqiya shine kalimatu tauhid. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Wata an samu alwala'u wal bara, cewa ba ni ba bauta wani Allah, shine kalimatan baqiya. Shi yasa a cikin zuri'ar Annabi Ibrahim za a ci gaba da samun masu bin tauhidi har abada. Amma da ya ce waja'alaha kalimatan baqiyatan, sai ya ce fi aqibihi. Ma'ana fi ɗin nan, malamai suka ce fi a nan tana ɗaukan at-tabi'idiyya. Ma'ana kenan ana samun fi ta ɗauki aikin min. Abin da ya tabbatar da wannan shine Allah yayi magana in an zo rabon gado: wa idha hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum fiha, farzuquhum fiha. Kaga ba duka ba kenan a cikinta, bai ce warzuquhum minha ba. To sai aka ce yacce wancan ta fa take tabi'idiyya, to wannan ma fi aqbi'i tabi'idiyya ce. Ma'ana ba duka waɗanda suke zuri'ar Annabi Ibrahim ba ne za su bi Allah. Dan Allah ya ce wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, sai Annabi Ibrahim ya cika su cip cip. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama, sai zan sanya ka ka zama jagora wa mutane. Sai Annabi Ibrahim qala wa min dhurriyyati, sai ya ce ya Allah, hada zuri'ata. Qala la yanalu ahadi zalimi. Sai ya ce a'a, wasu waɗanda suka yi zalunci banda su. Kaga sai Allah ya tabbatar waja'alna fi dhurriyyatihi nubuwwata wal kitab. Ma'ana wasu sashi a cikin zuri'arsa sun zama annabawa, kuma Allah ya ba su littafi. Ma'ana ba duka ba kenan. To sai yake nuna mana ashe kalimatan baqiya hiya kalimatu tauhid. Wannan tauhidi tun daga Annabi Ibrahim, dole a cikin al'ummansa sai an samu wasu mutane suna da aƙida ingantacciya, ko da da yawansu ba su da wannan aƙida ɗin. Shi yasa da Annabi Yusuf aka jefa shi a gidan yari, madadin ya yi ihu, madadin ya ce a taimakin, madadin ya ce na shiga uku, madadin ya ce na tuba, sai ya fara wa'azin tauhidi. Ya sahibai sijini a arbabun mutafarriquna khairun millahul wahidil qahhar. Kaga tauhidi ya fara yin magana akai. Ya ku abokan zaman gidan yari, wa'annan iyayen giji daban-daban, wannan ya bauta gunkinsa, wannan ya bauta, su suka fi alheri ko Allah guda ɗaya mai rinjaye? Kaga me shi ma yana cikin akibihi. Wannan ne sai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yab'asu Allahu ala ra'si kulli mi'atin man yujaddidu laha amra diniha. Ma'ana duk bayan shekara 100 sai Allah ya kawo malamin da zai sake jaddada wa'azin tauhidi. Kun gane? Ƙasar Saudiya, kun ga nan ne tushen tauhidi na duniya, amma an yi lokacin da tauhidin yayi low, yayi ƙasa. Malaman bid'a da malaman shirka suka samu shiga ƙasar, suka shiga gwamnati, ya zama maganar su ake ji, ba abin da ake yi sai su. Shi kuma a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ba ɗan ƙasan cikin garin ƙasar Saudiya ba ne, amma ya shigo sai ya fara wa'azin tauhidi. Ba haka Allah ya ce ba, ba haka manzon Allah ya ce ba, ba a bid'a, ba a canfi, ba a kaza, ba a kaza. Sai malamin suka fara yakansa. Ƙarshe aka yi kama a kore shi a garin. Amma cikin ikon Allah sai matar sarki ta ce, ranka ya daɗe, ni ina da shawari. Ya ce shi malami ne, abin da suke ba daidai ba ne. Sun ce su ma malamai ne, abin da yake ba daidai ba ne. Ka zo ka haɗa su ku gwabza Duk wanda aka kayar, in koren ne a kore shi. Sai ya ce shikenan, magana ya ƙare. Mai gaskiya yana tsoron mukabala ne? Shikenan aka kira Muhammadu bin Abdulwahab, ba ɗan ƙasa ba shi kaɗai, su kuma 'yan ƙasa malaman gwamnati kuma suna da yawa. Aka zo aka fafata, a Sheikh Muhammadu bin Abdulwahab sai da ya yi sama da su, ya mulmula, ya sauke da ƙasa. Yake na aka ce ai yanzu ba bayanin ma bako ba, ka zama ɗan ƙasa. Sai aka dawo, tun daga ranar da Saudiya ta sake koma kan turba har yau bata sauka ba. Wannan yasa in gwamnati ne zaka ji ana cewa Alu Su'ud, amma duk malamai, babban malami mai bada fatawa a ƙasar zaka ji an ce Alu Sheikh, ma'ana salsala ne na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Ma'ana wannan layin gwamnati, wannan layin malanta. Sheikh Usman bin Fodiye a nan Najeriya ya zo ya fara wa'azi, ba malamai ba ne, akwai malamai, amma sun jefar da malanta, sun ɗauki duniya, sun jefar da tauhidi, don duk rigimar da ake a duniya dama akan tauhidi ne. A ko'ina ka samu malamai, yanda wannan zai karanta ma hadisi ya fassara da dai ne, fiqhu haka, larabci haka, menene haka, amma wajen da ake raba gari sai an zo babin tauhidi. Shehu Usmanu ya zo ya fara jaddadawa. Kai, Shehu Usmanu sai da ya yi littattafai, ya yi zafin da zafinsa ya kai zafi, ya ce fulanun ya fa'alu kaza wa kaza wa hadha kafirun la yajri alaihi ahkamul Islam. Dan kuna karanta littafansa haka yake faɗa. Ko na Ihya'u Sunna in kana karantawa, kai ma da kake Izala sai kaga kaman Shehu Usmanu yana nema ya waje da kai in ba ka dage da kyau ba, saboda mai yanda ya yaƙi biɗa, yanda ya yaƙi shirka. Shehu Usmanu fa da taki sai da ya ɗau makami. Dan me? Dan ya rusa biɗa, ya rusa shirka. To bayan Shehu Usmanu ya tafi, an dawo da yin biɗar, ba abin da bai dawo ba, sai da tsiyar ma ta bi ta da. Ana shirka, ana camfi, ana guru, ana laya, ana tsafi da Ƙur'ani, ana kashe mutum da tsafi, ana ba abin da ba a yi na tsafi. Bayan an sake kuma, ya ba'asullahu ala ra'asi kulli mi'atin man yujaddidu laha amra diniha. Wanda manzon Allah ne ce duk bayan shekara 100 sai Allah ya tada wani wanda zai yi tajdidi. Shi yasa Shehu Usman a ce masa mujaddadi ko ka ce mujaddidi. Kaga ba musulunci ba kenan, ya sake mai jaddada shi. Jaddada musulunci kuma shine tauhidi. Allah kuma ya ga dama kuma mujaddadi, in Allah ya ga dama yana iya kawo mutum ɗaya a lokaci, yana iya kawo biyu, uku ma duka. Sai Allah ya kawo a Sheikh Ismail Idris, dan mutum ko yadda ko kare da Sheikh Ismail ya yi tajdidi bayan Shehu Usmanu. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi malamin sa ne, amma ya fara magana ne a ɓoye. Ya faɗi magana ɗaya ya yi shiru. In an yi laifi ma ko ya gani sai ya shiru, sai ran da aka karanta, ashe daman baki ya ce ba gashi yau kun gani ba. Ana sai karatunku ya zo. Amma shi malam ya fansa mota. Yau tauhidi a Najeriya kam to sai a ce masha Allah, ko ba haka ba? To wannan ɗin ma ba zai tabbata ba, dan annabi ne ya faɗa. Mun gane, wata ran sai an yi lo. In rayuwar bata kare ba kuma Allah ya sake tada wani kuma wanda zai sake tajdidi. Yanzu ma a shekara 40 da motsin nan da shekara 40 ɗin da yanzu iri ɗaya ne? Wallahi tallahi ba iri ɗaya ne, kai kanka ka sani. Ƙarfin tauhidin mutane da son junansu da yadda da juna da aminta da juna, Allah ba ɗaya ba ne. To kaga dai kenan ba a je ko ina ma tukunna ko? To kuma kana jin yanzu kai yanda aƙidar ka take haka na ɗanka yake? To za ka tafi ka bar shi, shi kuma ‘ya'yansa za su iso shi? To ba raguwa zai ta yi ba? To za a zo lokacin da sai an yi sanyi an rasa mai cewa uffan. Allah mu kan karka nuna mana wannan lokacin. Daga baya kuma cikin rahamar Allah, tunda alkawarin Allah ne, sai ya sake tada wani ya sake murzawa kuma. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce lokacin da suka kai Misra za a rubuta Ihya'us Sunna, ya ce da suka duba suka karanta suka karanta, ya ce wallahi abin da suka ce, suka ce wannan mai littafin kaman uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Muhammad bin Abdul Wahab. To da sun ga da'awan nasu da iri ɗaya ne. To tun mai da'awan tauhidi kuma haka yake, sai Allah ya kawo wani ba malamai ba, ba ma Sheikh Ismail Idris ya ce a cikin Zaria akwai wanda zai koyar da ni har na mutu. Ya ce amma kuma gashi na zo na tsaya a Zaria duk sun gagara fitowa. Saboda me? Tauhidi ya riƙe. Saboda me? Ya riƙe gaskiya. Mai gaskiya shi baya kayuwa ne.
Komin ƙaryan mai ƙarya, komin ilimin da ya tara, to sai an kada shi. To shine kalimatan baqiya. Yanzu a kowace ƙasa ka je, sai ka samu wasu koda tsirarun mutane ne sun yi riko da tauhidi gam, kuma ba wanda isa za su sake. To a can ma za ka samu, to har a ranar tashin alkiyama shine waja'alaha kalimatan baqiya. Allah ya sanya wannan kalma ta tauhidi da Annabi Ibrahim ya yi riko da ita za ta zama ta wanzu, ba ranan da za a ce ba masu tauhidi kwata-kwata. Ko lokacin da Shek bai zo ya fantsama wa'azi ba, da'awar Shehu Usmanu kuma ta tsaya, an zo an samu akwai malamai da ba sa iya cewa komai, amma masu tauhidi ne. Ba sa cewa, ba sa su sai su faɗi komai ba, suna tsoro, amma masu tauhidi ne. Ko a nan jihar Gombe akwai wani malami a nan Dukul, wani dattijo, Allah ya ci kansa. A Shabewa akwai dattijo, zuwa Saudiya ya je tun lokacin kafa, yana zuwa da ya ji Sheikh Ismail Idris yana wa'azi, ya ce wannan ai Saudiya kenan. Shi ma sai ya manna wa'azi, bai taba wa'azi, in kana sauraron wa'azin sa ba da Fulatanci yake, amma tauhidi ne zalla. Shi ma wannan dattijon haka, a lokacin ba wani ma mai farin gemu an ce in ba shi ba, in dai dan izala ne. To kenan dole sai an samu masu tauhidin, amma sai Allah ya cire wani tsoro, in kashe shi za a yi sai ya zo ya yi. Na fata jama'a mun gane. To tauhidi ba zai taɓa kwanciya ba, amma zai iya yin ƙasa, to wata rana kuma sai a sake dawa. Da Allah ya ce fi aqibihi, a cikin zuri'arsa, ma'ana kullum abu yana bin zuri'a. Annabi Nuhu da ya zo ya yi wa'azi, matarsa ta kafirce, ɗansa ya kafirce. Amma da Allah ya ce ɗansa baya tare da shi, sai ce Annabi Nuhu ka sauko daga wannan jirgin ruwa bi salamin minna wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'aka. Wa ala umamin mimman ma'aka, bai ce wa ala umamin ma'aka ba. Malamai suka ce da ya ce wa ala umamin ma'aka, da iya waɗanda suke jirgin ruwan nan su kaɗai. Amma saboda rahamaniyar Allah, wa ala umamin mimman ma'aka, ka duba inda aka tara mimun, ma'ana da umomin da ka hau jirgin ruwa da su, da waɗanda za su zo bayansu, da na bayansu, da na bayansu, da na bayansu, da na bayansu, har a tashi alkiyama, in dai sun bi irin wa'azin da kai, da za su shiga aljanna. Ka gane ko? To shi sa nan ma da aka zo sai Allah ya ce waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Ma'ana suka ce aqibi shine ɗanka da ɗan ɗanka da ɗan ɗan ɗanka da ɗan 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 ɗanka har ai tashin alkiyama. In dai layin tauhidi ya kama, to ya bi layin ka har gidan aljanna. Kenan babu ruwansa da cewa a Annabi Ibrahim ne ya haife shi, a in dai bai bi tauhidi ba, la yanalu ahdi zalimi. Ba Annabi Ibrahim ne ya haife shi ba, amma ya bi layin tauhidi, zai shiga aljanna. Mun gane? Idan mutum ya riƙe tauhidi, komin sabon da ya a duniya nan sai ya shiga aljanna. Komin sabonsa. Duk waɗanda ka ji za su shiga aljanna, annabi ya ceto su ko a fidda su bayan an ƙona su, masu tauhidi ne masu mugun sabo. Ga aƙida ga mugun sabo. Kasa ana samun irin wannan ko? Daman mutane kashi uku ne. Ko wanda su aikin kirki suke, sai a je lahira a same su da laifi 20 cikin 100. Kaga ai wannan sun sha. Ko a duniya ka ci 80 a jarrabawa ka faɗi 20, inda an isa a ce baka ci ba jama'a. Wasu 70, wasu kaza. Akwai kuma waɗanda su kuma khalatu amalan salihan wa akara sayyi'an, sun yi 50-50. Duk wani haukan ɗaukan aure yana can, filin ƙwallo yana can, waye waye yana can, zaman majalisa yana can, waye yana can, kuma ta'alim ma yana nan, mitin ma yana nan, sa uniform ɗin agaji ma yana nan. Eh, shi kowanne liman ne. Allah ya ce khalatu amalan salihan wa akara sayyi'an, sun yi rabi mai kyau, ɗayan mummuna. Amma ka ji rahamar Allah, asallahu an yatuba alaihim. Allah ya ce wannan tabbas Allah zai yafe musu. Ba fa an ce ka je ka kama barna kai kuma fa. Dan ai ba ka da tabbacin cewa wanne ne zai rinjaya, ko kana da tabbaci? Ba ka da tabbaci. In wancan ya rinjaya ba mutum ya banu ba. Akwai kuma wanda ga aƙida mai kyau, shirka, camfi, bid'a babu shi, amma Allah akwai sabon Allah, sabo kam, to wannan akwai.
An yi an yi ya shiga aljanna, abu ya gagara, to ɗayan biyu zai faru da shi: ko dai Allah ya masa rahama, kai ɗayan uku malamai suka ce zai faru da shi, ko dai Allah ya ce a sa shi a wuta, ya mala'iku su tunkuɗa shi a wuta, ya juyo ya kalli Allah yana neman rahamar Allah. Allah ya ce a dawo da shi, mai yasa ya haka? Ya ce, ya Allah, na tuna ka ce rahamar ka tarin jaye fishinka, kai shi wuta kawai. Kafin a je wutan ya sake dawa yana tuna rahamar Allah. Ya aka yi? Ce, ya Allah, na san ka ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ni ban yi shirka ba ya Allah, duk laifi na ma duna zalika ne. Allah ce a kai shi wuta. Sai an kusa nan ma ya sake wayo, Allah ya ce a dawo da shi. Ya aka yi kai wayo? Ya ce, na tuna qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah, kai kace kada mu taba ɗebe tsammani daga rahamarka, ni ban ɗebe tsammani daga rahamarka ba, dan ka ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sai Allah ce to na yafe ma. Ko kuma ya zama bai samu wannan ba, amma dai duk abin da Allah ya ce a auna masa duka laifi yayi wa Allah. Sai an gama sai Allah ya ce a kawo wata takarda. Hadisi ya tabbatar da wannan. Fa idza fiha kalimatu la ilaha illallah, sai gashi ya faɗi kalmar la ilaha illa, aqidarsa kan ba ko tsatsa, amma sai tarin zunubi. Sai Allah ce a ɗauko wannan kalmar la ilaha sai a ɗora akan laifuffukan da yake, duk sai ta danna laifukan sa kaf. Sai Allah ce da wannan kalma ta aqida, ta cacciyar aqida, zaka tafi aljanna. In wannan bai samu ba, shine mataki na uku, sai a kai shi wuta kawai. Daidai yawan laifuffukansa daidai wutar da zai sha. In ta kai a yi kilishinsa, a yi kilishinsa. In ta kai banda, a yi bandansa. In ta kai balangu, a yi balangunsa. In ta kai a yi gandarsa, a yi gandarsa a wuta, a ƙone shi. Sai Allah ya cire shi saboda aƙida, sai ya mai da shi aljanna. To wannan kaga mai muhimmanci na kalmar tauhidi. Shi yasa duk wanda ya mutu baya shirka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Abu Darda'i zai shiga aljanna. Sai Abu Darda'i ya tashi ya zauna, yace wa in zana wa in saraka. Ya manzo Allah, ce mutu ya mutu baya shirka zai shiga aljanna ko yana zina yana sata? Manzo Allah ya ce eh, wa in zana wa in saraka. Kai, shi sai ji kamar abun bai mar ba fa. Yace rasul, ya rasul, abinda nace fa wa in zana wa in saraka, ko baka ji ba ne? Yace eh, na ji, wa in zana wa in saraka. Kai ya sake maimaita masa, yace kai ba kai sahabina ba, ko ya kama hancinka ya danna da ƙasa, kai sahabina, in dai baya shirka sai ya shiga aljanna. Isa wallahi mai aƙida mai kyau ya taka da ƙarfi ya huta, ya more. Allah mun gode maka, Allah ka ƙara tabbatar da mu akan ingantacciyar aƙida, kuma Allah ka hana mu yin sabo. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi la'allahum yarji'un. Allah ya ce ko za su dawo. Ma'anan malamai suka ce la'allahum yarji'un, ma'ana ko za su dawo daga barin shirka zuwa ga tauhidi lokacin da mai wa'azin tauhidi ya zo. Kaga idan tauhidi ya ruguje, za ga mutane sun koma shirka. Da yawan waɗanda suka zo suka gane sunna da mushrikai ne. Kaga me? La'allahum yarji'un, la'alla za su dawo kan asali, dan da ba su ji wa'azi bane. Akwai wanda ya kai matakin da su da Allah ake ce mar, amma da aka zo aka fansa ma wa'azi sai ya ce a'a, ya tuba, shi ba Allah bane, shi bawan Allah ne. Kaga tauhidi ne sa wannan. To la'allahum yarji'un. Wasu kuma malamai suka ce a waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, ay la'allahum yarji'una, wata za su dawo inda ba sa cikin musulunci. Yanzu in suka ji kalman tauhidi sai su bar asalin kafircin ma, ba sa amsa sunan musulunci, sai su dawo na duk an fasara. Amma waccan fasara malamai sun fi yinta. Sai Allah ya ce bal matta'atu ha'ula'i, amma hakan bai faru ba. Me yasa bai faru ba? Kenan ba duka ne suka yi imani ba. Ce bal matta'atu ha'ula'i, haka bai samu barna jiyar da waɗannan daɗi ne wa aba'ahum da iyayensu. Bal matta'ana ha'ula'i wa aba'ahum hatta tala alaihimul umur. Na jiyar da su daɗi ne da iyayensu har rayuwa ta musu tsawo. Isa Allah ya ce wa al'umman annabi alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu Fatala alaihim al'amadu faqasat qulubuhum wa kaseerun minhum fasiqun. Ai lokaci yayi irin wa'azin da ake wa mutane, zuciyarsu ta yi taushi, ta yi imani, ta ji tsoron Allah. Kada su zan irin waɗanda suka gabace su, aka musu wa'azi da wa'azin ya ratsa su yayi yawa har wa'azin ya daina shiga zuciyarsu, zuciyar ta bushe. Allah ya ce mafi rinjayen su fasikai ne. Kenan jiyar da wasu daɗi yana sa su kafirce. Yasa Allah ya ce su kafirai kar ka ga suna jin daɗi, yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan naru maswal lahum. Suna jin daɗi ne, suna ce su ji daɗi, amma fa wuta ne makomarsu. Kenan dan mutum ya ji daɗi a nan duniya bai bi Allah ba, yayi aikin banza. Duk wahalan da mutum ya sha a duniya, in ya bi Allah kuma ya samu da sauƙi. Bal matta'atu haula, ina ji yadda wa'annan daɗi, wa aba'ahum, na ji yadda iyayensu daɗi. Malamai suka ce ha'ula'i, idan an ce ha'ula'i a larabci yana nufin waɗannan ko? Amma malamai suka ce akwai wajen da ha'ula'i take ɗaukan kuma waɗancan, domin bal matta'atu ha'ula'i ana magana da al'ummomi waɗancan da suka gabata, wa aba'ahum, da su iyayensu da suka gabata. Ma'ana al'ummomi waɗancan da suke tare da waɗancan annabawa da su ma an jiyar da su daɗi, kamar yadda aka jiyar da waɗannan su ma na yanzu daɗi kafin ma zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don da Jaziratul Arab duka ana kan aƙida mai kyau. Bayan Annabi Ibrahim ana riƙe da tauhidi, sai da wani babban kafiri da ake ce masa Amr ibn Luhayy al-Khuzai, shi ya zo ya fara kawo bautan gumakai a Jaziratul Arab. Daga baya aka ci gaba da bautan gunki, a zo a yi wa'azi a karya gumaka, a sake dawowa masu shirka su dawo a karya su, masu bidi'a su zo a karya su, kuma har yanzu haka za a ci gaba da yi. Dole akwai malamin sunna, akwai malamin bidi'a. Wannan babu ranar da za a daina wannan har abada. Domin in ba a yi haka ba, ba zai zama yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ibn Kasir ya ce shine ranar da fiskokin ahlus sunna za su yi fari tas, ranar da fiskokin yan bidi'a za su yi baƙiƙirin a ranar tashin alkiyama. Shine ma'anan yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Hatta ja'ahumul haqqu, har sai da gaskiya ta zo musu. Alhaqqu alqur'anu, ma'ana sai da alqur'ani ya zo wa'annan mutane, wa rasulun mubin, da wani manzo mai yin bayani filla filla wanda duk gidadancin mutum sai ya gane. Ma'ana suna nan ana ta jin daɗi, sai kawai alqur'ani ya zo, aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan alqur'ani. Manzon Allah ya zauna a cikin suna ce masa al'amin, sun yadda da shi, sun gamsu da shi. Amma ran da ya ce Allah ya aiko ni, sai suka ce a'a, wannan ba gaskiya ba ne, karya kake. Suka karyata shi. Yayi wa'azi, suka ce masa abin da muke so da kai, ka zo mu taro a raba abun bauta, mu bautawa naka wata ko shekara, kai ma ka bautawa namu. Suka je suka ga babbansa ya daina wannan wa'azi, aba ali hatina, ya aibanta iyayen gidanmu, ya ce mu wawaye ne, ya ce mu gidadawa ne, ya ce kaza, ya ce kaza. Babbansa ya ce ka daina wannan abun, ya ce a'a, ai babba in na gaya musu magana ɗaya suka yadda da ita sai sun mulki duniya gaba ɗaya. Suka ce ka gaya mana 10 ma za mu yadda. Sai ya ce ku ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida. Duk taron mun nan a ce Allah ɗaya, Allah ɗaya ya mana kaɗan, wannan abu ne mai ban mamaki. Suka ce ka bari, ya ce a'a, in dai bari ne, inda za a sauko da rana a hannun dama, hannu a wata a hannun hagu, ala an ad'a hadha al-amr, in daina wa'azin nan. Ya ce Allah bani da ranar da zan daina, sai dai in na koma zuwa ga Allah. Kenan mai wa'azin gaskiya yana nan yana tsaye ba ranar da zai daina, kamar yadda masu barna suna nan suna tsaye ba ranar da za su daina. Hatta ja'ahumul haqqu, har alqur'ani ya zo musu, wa rasulun mubin, da wannan manzo mai yin bayani filla filla. Ba a yi wani halitta cikin halittun Allah ba wanda yake yin bayani filla filla a gane irin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah in yi magana wani lokaci sai ya maimaita ɗaya, biyu, uku, ko sallama sai ya yi ɗaya, biyu, uku. Idan manzon Allah ya yi mutum magana, yanzu Ƙur'anin nan irin takaita magana da aka yi a cikin Ƙur'ani, da an buɗe Ƙur'ani an yi idinabi ba wanda isa haddace shi. Kuma duk mu'ujizan duniya ba wanda ta kai Alƙur'ani. Duk duniyan nan mu yi ittifaki da arna da musulmai da kowa a ce mun fasa sai mun jirkita Alƙur'ani nan, ba a isa ba.
Gashi nan kuma yana gaban mutane ya gagari kowa, an ba kowa dama in ya isa. To Larabawa masu fasaha ma sun iya ne, balle masu wa'in wa'in ba su iyawa. To manzon Allah yana yin bayani filla filla yanda kowa sai ya gane. Za in yazo kudu ba ga yanda yake, in yazo karatu ga yanda yake, in ya nuna mutane ga yanda ake kasuwanci, ya sauƙaƙa wajen sauƙaƙawa, ya zafafa wurin zafafawa, wajen da duk ake kamata a yi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon nan da za a gane. Walamma ja'ahumul haqqu, lokacin da alqur'ani ya zo musu, qalu hadha sihrun, sai suka ce ai wannan sihiri ne. Ma'ana suna so su kushe alqur'ani, su ne suke sihiri, amma suka ce manzon Allah ya zo da sihiri. Shi yasa Allah ya musu raddi a wurare da dama. Maganan su na farko suka ce wannan qur'anin tatsuniyar mutanen farko ne. Wa qalu asatirul awwalin naktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Kace tatsuniyoyin mutanen farko ne ake manzon Allah shifta yake rubuta safiya da marece. Sai Allah ya ce qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Kace wanda ya saukar da Qur'ani shine wanda ya san sirrin abin da ke cikin sammai da kasi. Sai suka bar wannan, sai suka dawo suna gaya wa mutanen su, suna cewa ai wani mutum ne a wani kauye yake koya masa, sai ya zo yana gaya muku. Sai Allah nan ma ya musu raddi, walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Ai mun san suna cewa wani mutum ne yake koya mar. A lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jami, wannan harcen da suke sukan Qur'ani da shi ba ajami ne ma, ba balarabe bane. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan kuma yaren larabci ne mai yin bayani filla filla. A nan ma abu ya gagara, suka sake yin suka na uku, suka ce ai duk yanda za a yi ma Qur'anin ba da larabci bane, shi yasa wani abun ba ma ganewa. Sai Allah ya ce wa qalu laula nuzila hadha menene walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu. Da qur'anin ba ajami ne da sun ce me yasa ba a yi tafsili ba, mu larabawa ne. A ya ajamiyyun wa arabi, ya za mu haɗa ba ajami da balarabe? Nan ma suka ga ya gagara, sai suka koma cewa ai boka ne. Sai Allah ya ce a wala bi qawli kahin, ba maganan boka bane. Sai suka ce a abun ma ashe waƙa ne. Sai Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Karshe sai suka ce a abun ai sihiri ne. Sai Allah ya ce a wala bi qawli menene can wa ma huwa bi qawli sha'ir. Can kuma Allah ya nuna wannan abun ba sihiri bane. Ma'ana duk abun da suka kawo suka zargi alqur'ani da shi, sai Allah ya ce ba haka bane. Karshe sai wata na suka ce abun da za a yi tunda abun ta gagara, in yazo yana karatun mu ta ihu, wa qalu la tasmahu li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taglibun. Idan an zo za a karanta qur'ani ku ta ihu, la ku rinjaye shi, in yaso duk abun ya watse ma mutane ba su je balle su yadda. Karshe sai suka ce a kirkirowa yake. Sai Allah ya ce a ai walau taqawwala alaina ba'd al-akawil la akhadna minhu bil yamin. Da kaddarawa manzon Allah zai kirkiro wani abu ban faɗa ba ya ce na faɗa, Allah ya ce da na kama shi da hannun dama. Summa laqata'na minhu alwatin, da sai na yanke masa laka. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, ba wani wanda ya isa ya kare manzon Allah ya hana na masa wannan, inda annabi zai kirkiro, balle manzon Allah ba zai kirkiro ba. Ma'ana jama'a ba abin da suka yi wanda Allah bai musu raddi ba dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Alhamdulillah, muna sauraron tafsirin Alkurani mai girma daga bakin Hafiz Babangida Abdullahi tare da alarammansa Hafiz Alhassan Ahmad Sidon, Allah saka da alkhairi. A halin yanzu za mu nemi taimakon agaji zaga su karɓi taimako ciki da waje, mu taimaka, mu taimaka fi sabilillah. Duba wannan watan gashi yanzu ya fara gudu, yau har muna tara. Mu taimaka, mu taimaka, Allah ba da ikon taimaka. Agaji su zaga su karɓi taimako.
To na'am, ina muke ne? Walamma ja'ahumul haqqu qalu hadha sihr, suka ce wannan sihiri ne. Su ba sa bambance mu'ujiza da sihiri. Ita mu'ujiza ita ce khariqul ada ne, ma'ana ta sabawa abin da ka saba gani. Duk annabawa kuma suna da mu'ujiza. Annabi Musa yana da tashi mu'ujiza, in ya sa hannu ya ɗaga ta yi haske, in ya jefar da sanda ta zama maciji, wannan mu'ujiza ne. Annabi Isa yana da nashi mu'ujizar, idan ya samu kuturu in yi addu'a ya shafa hannu sai yatsu su yi haka. Ko da makanta aka haifi mutum in yi addu'a ya shafa sai ido ya buɗe.
Mutum yana kwance a gadon asibiti ko yana kwance bai da lafiya, baya gane kowa, daga Annabi Isa ya addu'a ya shafa shi sai ya miƙe. Idan mutum ya mutu, Annabi Isa in yayi addu'a sai gawa ta tashi ta tafi kasuwa. Ko ba haka Allah ya faɗa ba? Wa uhyil mauta. Idan Annabi Isa ya ɗauki laka ya mulmula tsuntsu, in ya hura shi sai ya fire ya zama tsuntsu da izinin Allah. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Idan Annabi Isa ya shigo masallacin nan sai ya faɗa wa kowa abin da ya suhur da shi, kuma sai ya faɗa ma abin da za a dafa yau a gidanka. Wannan ba sihiri ba ne, wannan mu'jiza. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da mu'jiza. Dan ya sa yatsa a cikin kofi sai ga bulbul bulbul ruwa na bulbulowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama raƙumi yayi gardama, zai kama yau raƙumi wa'azi, raƙumi ya ji wa'azi bai sake gardama ba, mu'jiza. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya Allah garawa sai ya nade mar nisan hanya, wannan mu'jiza. Manzo Allah yana sallah, da aka yi sallama ya ce wa sahabbai, ku kiyaye, ina kallon ku, ni ina kallo ta baya kamar yadda nake kallo ta gaba. Wannan mu'jiza ne. Mun gane ko? Manzo Allah ya ce wa sahabbai kar a yi wisali, ni Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni. Sai ya yi azumi kwana 3 a jere, mu ba wanda ya isa yayi na kwana 1 ma ake karewa da mu. Wannan me sunansa mu'jiza. To amma Qur'ani shine babbar mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To su ba sa bambance tsakanin mu'jiza da sihiri. Idan abu ya zo musu sabanin hankali sai su ce ai wannan sihiri ne. Shi yasa mutanen Annabi Musa wa qalu mahma ta'atina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Ai duk abin da ka zo mana shi dan kai sihiri, kaga wai dan kai sihiri, ba za mu taba yadda ba. Kaga sihiri daban, mu'jiza daban. To wannan mu'jiza ne Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai suke cewa sihiri. Kuma kai ko sihirin ne ko ba sihirin ba ne, wa inna bihi kafirun, mun kafirce, ba za mu taba yadda ba. Kaga shedanu kenan. Kaga wannan ne yasa malamai suka ce idan mutum ya zo yana da'awa yana wa'azi, kar yayi muƙabala sai in ta kama. Mun gane? Mutum ya gane, in ya ƙi ganewa to wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan, sai da abin da yafi kyau. Wajadilhum billati hiya ahsan, kayi mujadala su da abun da yafi kyau. Amma wanda tun tashin farko ya ce a buga ko kaka da ni ba zan yadda ba, to kar ka bata wa kanka lokaci. Lakum dinukum waliyadi. Sai a ƙyale wannan kawai. Akwai wanda zai ce ko yaya ma ba zan yadda ba, to wannan kaga sai ka ƙyale shi. Mun yi wani mukabala ɓoyayya da wani gazo aka yi mukabala ba akan wata matsala ba, akan buɗaɗɗiyar matsala. Lokacin ma duk muna abin nan kowa muna makaranta aka yi wannan mukabala, amma ba a yi rekodin ba. Mukabala daga azahar zuwa la'asar akan aina min ayin maulud nabi sallallahu alaihi wasallam kaza kaza aka yi mukabala. Amma da ke gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce, sai da Allah ya taimake na kai shi haddun bango. To sai aka koma taɗi, duk ɗalibai ne, ce to yanzu kai me yasa kuke yin wannan abu? Sai ya ce to abu biyu ne. Ya ce na farko, daga fara maulidi kafin a gama, ya ce zai iya tara kuɗin da zai sayi mashin a lokacin, Allah haka ya faɗa. Ya ce na biyu kuma don in ɓata muku rai ku ‘yan izala. Na ce to da mashin da ɓata ran izala duka ba lada a ciki, wannan duk na duniya sunansa. Sai ya ce to amma ai dan kaka da ni wallahi in malamin mu ya zo sai ya ka da kai. Na ce to ai zan kira malamin namu ni ma sai ya zo sai ya kara ka da malamin naka kuma. Ko ba haka ba ne jama'a? Amma ni dai tunda na kada nawa, malamin naka ya zo zan kira malamin namu shi ma sai ya zo ya kada naka malamin kuma. To amma abin da nake so in kai mu shine duk da ya gane ya ce yadda an kada shi da sai ya yadda. Sai ya ce a ba zai yadda ba dan yana samun mashin kuma yana bata wani rai. Ko sallah kai in dan ka bata min rai ne, kafi kowa iya cika ruku'u da sujjada, wannan sallan kayi a banza. Duk sallan da kai duk kenta in dai dan a baka mashin ne, to kayi ta a banza. To kaga kenan daga nan ba ibada ba ne. To kada mutum ya kuskura a'a dan ya bata wani rai ko dan ya ce mai ko duk yanda ba zan yadda ba kawai, to shikenan ta kare. Amma da suka matsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su faɗi kaza su faɗi kaza, sai Allah ya ce ga maganin su nan. Duk wanda ya sake zuwa ya ce zai yi muƙabala da kai, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-haqqi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum.
Duk wanda ya sake zuwa ya ce ba gaskiya kake faɗa ba, kace gaskiya kake faɗa, to ka ce ku zo na da'u abna'ana wa abna'akum, ku je ku tattaro ƴaƴanku kaf, mu ma za mu tattaro namu ƴaƴa. Ku tattaro matanku, mu tattaro matanmu, ku zo da kanku, mu zo da kanmu. In mun taru, ga 'ya'yanmu, ga 'ya'yanku, ga matanmu, ga matanmu, ga ku, ga mu. Summa nabtahil fa naj'al la'natallahi alal kadhibin. Sai mu yi mubahala mu ce ya Allah, ko mu ko ku, makaryaci Allah ya tsine mar albarka. Daga suna da hankali sun san annabi gaskiya ne, suka ce ba za a yin ba. Idan kun duba a cikin Fathul Bari, Ibn Hajar Askalani ya ce da wuya a yi mubahala da mutum ya shekara bai mutu ba, ir kuma mutum an gane ko mubahala fa sai an yi tare. To mun ga waɗanda suka yi su kaɗai ma ba su share ba, ko ba yi ba jama'a? Wallahi wani saboda tsabar garaje, mubahalar ma shi kaɗai ba ma cikakkiyar mubahala ba, ya zo ya hau kan mambari ya ɗora ƙur'ani ya ce in Izala gaskiya ne, da abin da take gaskiya ne, makarantar mata gaskiya ne, waye musabaka gaskiya ne, waye gaskiya ne, ya Allah ka yi dugu-dugu da ni. Ina yake? Don Allah wannan ba wa'azi ba ne? Ya kamata wani ya sake daga nan? Kuma wallahi dugu-dugu da shi aka yi. Ɗayan ma haka ya faɗa na farkon, in gaskiya ne kaza kaza, to bai samu isowa gida ba. Wala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Kana jin Allah abun wasa ne? Wallahi mutum ya kiyaye kansa. Wallahi inda mutum gaskiya yake nufi, wanda yayi wannan kaga an yi dugu daga cini, daga ranar na sauka, daga nan na haƙura. Don ai gaskiya nake nema. Inda iya fahimta na wannan abun gaskiya ne, ya ce in abun ƙarya ne Allah kar ya bashi ya yi dugu-dugu da shi, sai Allah ya yi dugu-dugu da shi. To daga nan na gane maganar sa ƙarya ne, ga can gaskiyar. Wallahi da shi kenan na huta. Ai an yi awu, wallahi an musu awu na gaske. To idan ta ƙi haka ake, to wani ma ya sake fitowa ya sake faɗa shi ma mu gani inda gaske ne. Haka ita gaskiya guda ɗaya ne. Amma ka sa abin mamaki, mai gaskiyar ma shi da ke ya san da yaƙini yake baya fitowa yana wannan, ba ruwansa. To da haka wallahi mutum yake yi kai shi. Kafiran Makka haka suka yi manzon Allah: Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi adhabin alim. In wannan Muhammadun gaskiya ne, in Qur'ani gaskiya ne, a mana ruwan duwatsu ko a zo mana da azaba mai radadi. Ina suke yau? Duk sun tafi, an gama da su. Kada mutum ya kuskura, wallahi tallahi malam, gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. Gaskiya tabbatacciya ce, ƙarya kuma shirme ne. Wallahi tallahi muna yin addinin nan ba ma kokonto, abu ɗaya ne kawai mu muke da shi: shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Kuma mun fi zaton ya karɓa, amma wallahi da yaƙini muke. Wallahi inda wasa nake ni zan daina, in dai shakka nake Allah zan daina. Kaji mutum ya zo yana ta magana abun wannan ya ce kaza, ba duk lalime ake ba. Na rantse da girman Allah ba lalime muke ba. Ina lalime, ina sallah, ina azumi, ina zuwa wa'azi, ina kaza, duk lalime. Kawai kama neman kuɗi man bari. In lalimen ne an je Allah ya zaɓa mun kawai in zaɓi abin da, amma ni yaƙini ne da gaske nake yi. Abin da kawai nake tsoro, shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Wannan ka dole ka ji tsoron wannan, dan baka isa ka ce tabbas Allah ya karɓi nawa ba, wallahi baka isa ba. Amma dai kuma muna zaton, muna kwaɗayin Allah zai tausaya mana ya karɓa. Wannan shi ne babban fatanmu. Amma mu wallahi yaƙini muke, gaskiya muke. Bayan da za mun san muna kokonto, wallahi da mun bar wajen mun koma layin gaskiyar. Da haka duk wanda ya gane gaskiya, wallahi jama'a ya dawo ya bi gaskiya. Wannan kawai shine abin da ya fi masa sauƙi. Allah ya tabbatar da mu. An yi wani mutum, ina karanta a cikin littafin Ibn al-Qayyim, yana ba da labarin makwabcinsa, kullum sai ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, cewa su gumaka ne, wane ne. Ya ce wallahi wata ran cikin dare sai ya ji ihunsa. Da safe yana bincika mai, sai aka je aka samu wuyansa haka, alaman shatin jajazir kaman an yanka, kuma amma ba alaman wukar, amma duk wanda ya gani alaman yanka ne. Wataƙila Allah ya turo wani mala'ika ya dirtsa maruka ne, kuma ya mutu. To ya kamata mai yin irin wannan sai ya daina. Sai Ibn al-Qayyim ya sake kawo, ya ce ga wani shi ma aikinsa zagin Abubakar da Umar.
Wallahi rana ɗaya ya tashi daga bacci sai Allah ya mai da shi haka, nan gefensa nan gefe balarabe ne, gefe ɗaya baki kaman gawayi, gefen ɗayan kuma balaraben. Da kansa yake yawo yake cewa kun ganni nan ina zagin Abubakar da Umar, kun ga yadda Allah ya mai da ni, to ya zama muku wa'azi masu zagin Abubakar da Umar. To da ya kamata wani ya ci gaba da zagin Abubakar da Umar, da sai ya daina. Shi kan tun da haka bai same shi ba da sai ya daina. Wa'azi ne Allah yake, ko mutane da Allah za su gane. Allah Ubangiji ka tabbatar da mu akan daidai. Wa inna bihi kafiru. Wa qalu, sai suna cewa laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa Allah bai saukar da wannan alqur'ani ba a ɗaya daga cikin mutane guda biyu, ko kuma a ɗaya daga mutum guda ɗaya cikin alƙaryun nan guda biyu, manya-manyan alƙaryu? Ma'ana suna nufin ko dai Alwalid bin Mughira, waton shi ne babba a Makka, da kuma Urwatu bin Mas'ud ne Sakafi a Ta'if. A lokacin a yankin Tihama, manya-manyan garurukan su shine Makka da Ta'ifa, amma Hijaz kuma akwai Yasriba da wasu wurare. To su a lokacin wa'annan mutanen manya ne a gari, kuma su ne masu kuɗi. Saboda in kun lura al'ada da aƙidan mutanen baya, su mai kuɗi shi suke fifitawa. Yasa lokacin da wancan annabi aka ce Allah ya za a muku shugaba, suka ce a anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Ba abin da suka faɗa, wai bai da kuɗi. To mu ma fa al'ummar mu sun dawo kan wannan yanzu, sai da waɗanda Allah ya ci kansu. Yanzu ana girmama mai kuɗi fiye da duk inda kake tsammani. Kuɗin nan ko ta hanya mai kyau ko ta hanya mara kyau. In aka samu wani saurayi ba san ta ina ake samun kuɗi ba, ko an sani ba ta da kyau, duk abin da ya yi sai ko shi yana cin duniyarsa yaron nan, Allah dai ya ƙara masa shiriya. Ma wani kuma mutumin kirki yana ladanci, bai da sisi, magana ɗaya a zazzage shi a kukkushe shi. Idan ya je neman aure, to ka wallahi yaron kirki, ai ko ni ma zan nema masa, amma dai za ta yi makaranta, ko ba haka ba ne? Wancan kuma ran da ya zo a ci a hab, to a makarantar ka ko a gidan miji kara miji yana hana aure, ba haka ake ba ne jama'a? Idan mutum yana da kuɗi kawai, to lokacin da al'umma ta koma girmama kuɗi zalla, shi kenan al'umma ta samu damuwa kenan. Jama'a, na fata an gane. Amma fa kowa yana da darajar da Allah ya bashi. To su sai suka yi amfani da wannan, sai suka ga annabi talaka ne. Annabi ya tashi maraya, annabi ya tashi neman kuɗin sama kiwo yake. Hadisin Bukhari, ma min nabiyin illa ra'al ganam. Annabi ya ce babu wani annabi sai da ya kiwon dabbobi, ƙananan dabbobi. Sai aka ce har kai? Ya ce ko ni ina kiwo mutanen Makka, ya je gidan nan ya ɗauko awaki, ya ɗebo awaki, in ya je ya kiwo da yamma, in ya zo sai a ɗan haɗa kuɗaɗen sa, ya ce shi nake samun kuɗin kashewa. Ba annabin da bai kiwon ƙananan dabbobi ba, amma raƙuma da shanu a sai a hankali wa'annan. Wanda Allah ya ce zafin rai da mugunta yana nan a wajen masu kiwon raƙuma da shanu, amma alheri da nitsuwa yana wajen masu kiwon ƙananan dabbobi. Yasa duk annabawa kiwon ƙananan dabbobi suka yi. To sai suka ga ah, to wanda bai da kuɗi yanzu ya ce Allah ya aiko shi, bayan ai sun ce can sihiri ne, sun ce ba su yadda ba, suka ce inda za su yaddan sai a rasa wanda za a turo sai wannan. Me yasa ba a turo ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen gari da muka san su ba? Rajulun min alqaryatayn azim. Ga waɗanda suke masu kuɗi wanda za su ce a zo a zo, a tafi a tafi, a yi a yi, a bari a bari, amma kawai sai a samu wani talaka a turo shi. Ko ba za mu ce da wannan ba. Wannan yasa malamai suka ce lokacin Umar ɗan Khattabi radiyallahu an ya tura wani gwamna, sai ya aiko zai kawo masa ziyara. Shikenan aka fito za a tari Umar da dokuna da me, aka shirya mutane. Shi fa wancan gwamna, wannan shugaban kasa. Aka zo jeji ana ta duduba ana jira, sai aka samu Umar ya kusa gari ya kwanta a gindin bishiya, ɗauka wani almajiri ne ba a gane ba. Aka shiga, ya ce wa gwamna, ina abincinka da kake ci? Ya nuna mar. Ya gan shi tukunna ya wani sa kaya ya zauna ta ko'ina, dokunan hawa daban waye, ana tsaro. Kawai sai ya ce a bashi bulala. Zai kera gwamna, ya ce kai haka ka koma? Zai ce a dakata amilan mu, kada ka taba ni, ni ina cikin mutanen da suke girmama doki, suke girmama security, suke girmama riga. Kai kuma kana cikin sahabban manzon Allah da suke girmama imani.
Sai Umar ya fasa duka, ya ce to shikenan, kowa ya je ya shugabanci mutanensa irin yadda suke. Mun gane ko? In yanzu irin Umar ne ya zauna ta suna ganin shi banza ne, amma Umar a cikin sahabbai su kuma imani kaɗai ya dame su. Ina fata mun gane. Ma'ana kenan mutane ana tafiya da su ta inda suke. Mutane ana tafiya da su ta inda suke. Yanzu idan aka ga musulmai suka ajiye duk abin da ya shafi izza a musulunci suka ajiye, to sun kaskantar da musulunci ne. Shi sa ba wanda ya sai je ƙasar Saudiya ya kushe musulunci, saboda wani yana gadara shi bature ne, to su kuma Allah ya ba su arziki, bai da ikon sa ya so za su siyo kaza kaza, wani sai ya je yayi kauyanci. Wannan izza ce ta musulunci. Ashe duk abin da za a yi musulunci ya girmama kenan ana da bukatan wannan. Shi yasa lokacin da Sayyidina Ali yake shugabanci, sai wani ya zo zai masa rashin kunya, ce gafara can, haka Abubakar ya shugabance mu, haka Umar ya yi, ai ba haka suka yi, ce dakata, ai shi Abubakar da Umar ya jagoranci mutane iri na ne masu imani, yanzu kuma ni kuma ina jagorantar takadare ne irinka. Ya ce dalilin da sa ba su sha wahala ba kenan, domin waɗanda suka shugabanta masu imani ne, ni kuma zan haɗa ni da takadarai, yasa kuke shan wahala, ni ma in sha. Ina fata mun gane. To Allah Ubangiji ya sauwake. Dan haka ashe kenan ba da tamanni ake yin abu ba. Allah yana ba da abu yanda ya ga dama. In ya ga dama sai ya ba wani arziki, ko mun kinsa da kuke sai yayi. In Allah ya ga dama ya ba wani kwastomomi, ku zo ku ta buɗe shago ana wucewa, shi kuma yana buɗewa har ana yin layi, yana yin tsawa. Ko ba haka ba ne? In Allah ya ga dama wani ana ganin shi ba kowa ba ne, sai Allah ya ba shi ilimi. Sai ka gani a jami'o'i ana na ana fama, wani dan talaka da kanzo da garin kwaki da waye, wani kuma dan minista, dan gwamna, baya gane karatu, wannan kuma ga talauci ga gane karatu. Ba dole sai an haɗa kai ba. Dole dan gwamna ya zo ya kawo madara, ya kawo shinkafa, ya kawo magi, ya kawo gidan sauro, ya ce ba ni akawun ɗinka in tura ma. Dan me za a je discussion, shi kuma fe zai koya masa kaza, in ana zama waje ɗaya za a yi menene. Kaga ilimin siyasa wanda ya taimake shi, shi kuma wannan ilimin siyasa ya zama kusa da wannan. Kuma duk yanda aka yi dan wanan yayi ilimin, Allah bai ce bai bashi ba, sai ba wa dan mai zuwa makaranta da kansu. Allah baya wannan jama'a. To Allah yana abin da ya ga dama, ko ba wanda isa ya hala Allah abin da ya ga dama. In Allah ya ga dama, ya gonan ku iri ɗaya, hektan ku daidai, ya wanda ya samu 100, kai kuma Allah ya baka 50. Allah zai iya wannan. Allah Ubangiji ya gadar da mu. Ana nuna mun lokaci yayi, za mu tsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba.